Me ya faru ne? Sai ka ce wanda aka koro daga filin yaƙi?
Ba za ka gane ba ne. Wallahi na ganta. Kuma yanzu ta ƙara tabbatar min da abin da dole in yarda cewa sauran sati 2 na mutu.
Dakata da Allah, yanzu wani cikakken hujja ka samu da zai tabbatar mana da ka ganta?
Ce mun ta yi za a mutu. Kuma yanzu tabbas, tabbas an mutum.
Again kuma?
Imana, wannan ɗin bai zama hujja ba? Wannan ta gaya min zai mutu. Na ji na ga zai mutu. Kuma na ga ya mutu.
Yanzu ka gane? Dakata da Allah mai magana, dakata mai magana da Allah.
Duba, babu wata maganar natsuwa. Har sai kun yadda da abin da nake maganan gaya muku. Har sai kun gazgata ni.
Ka gane? Ka gane? Ni na yadda, kuma su ma sun yadda. Yanzu ba ni cikakkun hujjojin da kake da su.
Haka ne? Hujja kake so?
Ƙwarai ma kuwa.
Yanzu ne gashi. Gashi. Yanzu ga shaida da ya kamata a ce kun san cewa zan mutu nan da sati 2. Ga zahiri ne yanzu.
Nuruddin, da ya ni dubawa. Kila idona ne ya fara samun matsala saboda ni ban ga komai a cikin takardar nan ba.
Yanzu wannan takardar ita ta baka? Take sanar da kai saƙon mutuwanka?
Ƙwarai kuwa. Ai dai yanzu shikenan ko? Yanzu sai ku daina kallo na a matsayin mahaukaci. Ku daina kallo na a matsayin mahaukaci tunda yanzu ga zahiri.
To ai ni yaya farar takarda ko nake gani a hannunka?
Ashe dai ba ni kaɗai nake ganin haka ba. Ni a tunanina idanuwa na ne suka fara samun matsala, shi yasa bana gani.
A'a anti. Kalau idon ki yake. Shine dai bai ansa saƙon da ya kamata ya ansa ba.
Ban gane ba. Me kake nufi?
Muna nufin har yanzu baka ba mu amsar da za mu yarda cewa magana da kake faɗa gaskiya ba ne.
Yanzu duk da wannan abin da na baku, duk da wannan takardar, yanzu wannan takardar bata zama muku cikakkiyar hujja da amsa ba?
Adam.
Yaya, wannan takardar fara ce sal, ba komai a cikinta.
Ban gane ba. Mu gani. To ya haka?
Kai za mu tambaya ai.
Kuma fa yanzu akwai rubutu fa ɗazu-ɗazu nan fa.
Idan akwai rubutu, yanzu yana ina? Dan Allah dan Annabi Adam, ka dawo hayyacinka. Ka daina bari abin na rikita ka. Saboda likita ya tabbatar mana da lafiya kalau, amma kullum so kake ka jefa kanka cikin masifa. Wannan wani irin abu ne?
Wallahi anti, da gaske nake yi. Duk abin da na faɗa muku da gaske nake yi. Na fa je yin sallah. Wallahi sallar da ban yi ba kenan. Kai Nuruddin, baka ga da gudu na dawo daga wani wuri ba?
Ƙwarai na gani, amma ina ka je?
Na ji na tabbatar da abin da aka faɗa min ne a cikin takardar nan, kuma na ga zahiri ya faru.
Yaya, me aka ce a takardar?
Duba, ce min fa aka yi wani zai mutu. Kuma na karanta a cikin takardar nan, kuma na tabbatar da cewa ya mutu. Na ji na gani.
Kai, mun gaji da Allah. Haba.
In ta saurare ni wani dan Allah ku fahimce ni.
A saurare shi yaya.
To shikenan, yanzu dai abin da za a yi, kawai mu je gidan.
Anti Zuwaira, ki bari mu je domin ya tabbatar da abin da muke faɗa. Shi ma ya tabbatar da abin da muke nufi a kansa.
Kaga, wallahi babu inda zan je. Na gaji da irin wannan abin. Ya za a yi kullum ya dinga ɓata mara yana hana zaman lafiya? Ku dai da kuka ji za ku iya sai ku bi shi, amma ni babu inda zan je.
Yaya, ka dai ji ko?
Kana ji ko? Yanzu me mataki na gaba da ya kamata mu yi? Ka yadda mu je?
Shikenan, yanzu na yadda. Me kake so ka ce?
Kana ji, idan har muka je muka tabbatar da wannan maganar da kake faɗa ba daidai ba ne, za ka haƙura da duk wannan shirman da kake yi.
Shikenan, na yadda. Amma idan har kuma kuka tabbatar da abin da na faɗa ɗin haka yake, kuma za ku haƙura, za ku mara min baya, ku bani dukkan gudunmuwar da nake so. Kun yadda?
Yau wato wace gudunmawa kake buƙata yaya?
Ya wuce gudunmuwar mutuwa?
Kai anti.
To na ƙarya na faɗa? Maganar da yake ta mana fa kenan tuntuni. Shi fa dole so yake mai yadda sai zai mutu. Kai Adam, ba sai ka je ba. Ni na yadda za ka mutu na da kwana 14, shikenan?
Anti, ke ma kin san ba haka ya kamata abin zai zo ba, amma mu dai biye mishi kawai.
Ka ga Nuruddin, ku bar ta kawai. Ni na yadda haka ne. Kawai ni dai yanzu mu je ku tabbatar da abin da nake faɗa.
Idan an yarda fa?
Shikenan, sai a nemi magani.
Idan ma kuma za a nemo maganin, sai a nemi ta hanyar da ya dace. Saboda ba na so a ci gaba da ɗauka ta mahaukaci. Saboda ni na san cewa na fi kowa hankali.
Kwarai haka ne.
Mu je?
Ku je mana. Ni dai na riga na rantse wallahi ba inda zani. Kuma kar wanda ya ƙara min wannan maganar.
Anti, yanzu bari mu je, idan muka tabbatar da wannan maganar haka ne, ko ni ya sake mu wannan maganar, zan faɗa mai shi mahaukaci.
Naji, na ji, kawai mu je.
Ni yanzu ma abu ɗaya ya rage in ce masa mahaukaci, saboda wannan likitan da ya ce min lafiyar salau. Amma in ya zage, na kusa in ce masa mahaukaci.
Ni fa lafiya ta lau, gaskiya.
Ni ma dai zan je.
Adam! Adam!
Adam.
Hajiya ta kenan. To yau da abin da kake ta son gani, yau gashi ka ganta.
Ita ce aljanan kenan ko?
Wanda ta kawo min wankin gwal mana.
Au, ki haƙuri baiwa Allah, sannu fa.
Yawa sannu. Kada a ce ka zagaye duniya ne layi-layi kana faɗa musu sunana.
To aikin kai matsayin ai haka ne.
Ƙwarai kuwa, aikin kai wannan matsayin, musamman yadda kika haɗa shi da aikin lissafi, kullum bai da aiki sai yin lissafi.
Dama an ce abokin ɓarawo ɓarawo ne. Dole duk abin da abokinka ya faɗa za ka biya shi, kai ma ka faɗa haka.
Kamar kin san ko bakin su ɗaya. Ranar da kika tafi kika bani ina ta shan surutu a gurin shi. Wai ko sunan ki fa ban tambaya ba.
Ai kasa tambaya ta yi, shi yasa ni ma ban sanar da shi ba.
Amma dai dakata, yanzu dai ya kamata a ce kin sanar da ni sunan ko?
Bana tunanin haka.
A'a, tsaya ki ji, kada mu yaka da ki. Kada a ce kina cikin masu ba da gudunmawa gurin firgita mana wannan bawan Allah.
Ai ba ni nake firgita shi ba. A yanzu ko da na sanar da shi sunana, a yanayin da yake ciki ba zai iya riƙewa ba. Kaga kuwa gara na bar shi sai nan da wani lokaci.
Ce mu yi aure.
To ke
Amma yanzu ni kai nake so.
Bismillah, ke ma da in banda abinki ajin ki ajin wannan da ke.
A'a, shi aure bai gaji haka ba. Ba magana aji a cikin aure, in dai kasa zai iya caccaka. Lahiya lau.
Allah? To ni kin raina ƙoƙari na ne?
Ban gane ƙoƙarin ka ba.
Ki duba yadda nake mana, normal ne fa.
Na sani, ai shi sa nake son ka ai.
Ki duba hotel ɗin 30,000 na zo na kama kawai da mu huta da.
Na sani.
Wallahi tallahi kuwa.
Na san da cewa kana so na, ni ma wallahi ina son ka. Wannan iPhone S ɗin nan da ka siya mun, Promise ne ko Promise ne?
iPhone X Max Pro.
Ka na kira mun sunan abu.
iPhone X Max Pro.
iPhone S Max Pro.
Eh.
To ka siya Ka siya mun Civic mota.
Na siya miki Civic kuma.
Gashi nan kuma ga atamfan sallah da kai.
To, ga atamfan sallah.
Sallah bayan sallah.
Duk wannan hidima da
Allah maka albarka, ni ai in ban aure ka ba, ban ga mijin da zan aura ba a duniyar nan.
Eh?
Eh.
Wallahi yanzu yadda muka shigo ɗin nan, kin san ba lokaci. Sai mu cinye lokacin mu a surutai sosai sosai, kin san ya kamata a ce.
Haka ne, ina Ya haka?
Eh?
Ya kake cire riga? Ban gane ba, ban gane kana cire riga ba.
Haba. Munira, ki gane mai ke ba ki gane ba? Uwan lumansi ce fa ke.
Mai da riga kai da riga.
Aljanu ga raki?
Mai da ku ji wani rashin kunya da rashin hankali. Kai, bari in gaya maka wani abu. Suna na uwar Lumasi da gaske ne. Mijin aure na ce nake nema, ba na zina ba. Ba katon da yake danne ni, ba katon da zai danne ni. Kana gani na ɗin nan. Eh, don na ce akan ce ina so mai aure shi ne zaka ce akan ce wai kai kana so wai akan ce ka mu zo ɗakin kai haka kai haka da ni haka haka me na me?
Kike magana hawa a social media, kina cewa hawa yadda da ake.
Ma ma'aurata nake magana, ba ire-iren ku ba. Ba wanda yake so ya zo ya hau kawai ya zo ya wannan ba over a fly over ba. Ba yan fly over nake nema ba, ba na neman susu.
Yanzu ni duk hidimar da ne miki, ke a tunanin ki menene wannan? Duk in ta
Tunani na kana so mu yi aure ne.
Ah, ni in aure nake so mu yi, in biya sadaki kawai a daura aure mana, amma
To me yasa ba za ka je ka biya sadakin din ba? Me yasa ba za ka je ka biya sadakin din ba? Kullum sai dai ka zo mu je hotel, mu je wurin ice cream, a je a sha ice cream, a je a ci burger, a je a yi shawarma, a je a yi wannan. Ina kallon ka da yan mata, kai ka ɗauka kamar ni ma ina nan kamar irin yan matan da kake bi. To ni ba kamar irin su nake ba. Mijin aure nake nema wanda Allah zai bani. Saboda.
In yi aure in ci gaba da yin lumansi a gidan mijina.
Ni dan hawa kawai nake tare da ke, ni na tunanin cewa za ki ga.
Daga gani kama buranka ba zai iya yin aiki ba ba. Na ma fasa ba, soyayya ma na fasa, ba na yi.
To.
Sai shaida surutu.
To a gwada a gani mana.
Ba za a gwada ba. Ba za a gwada ba. In kana so ka tabbatar min akan cewa kana da ƙarfi, mu wuce gidanmu, ka je ka biya sadaki. Ka je ka biya sadaki mai aure. Haka kawai kana so ka je ka more wani uwar lumansi, uwar lumansi. An gaya muku akan cewa uwar lumansi ban da aiki shikenan sai bin mazan mutane ko kuma bin wa'anda kan don sai ka siya mun iPhone Pro Pro Max, shikenan ka ɗauke min hankali kenan.
Yanzu duk kuɗin da na kashe miki, to ban na ban miki mota, ban iPhone 11 ɗina.
iPhone 11?
Eh mana.
Na ba wa saurayi na. Ai na tara ku, na jera ku ne. Shi wancan yana gaya min kalamai mai sanyi a raina, baya cire rigar shi.
Wato akwai wanda yake so personal, ni kawai kin ɗauke ni ni dan iska dan gari.
A'a, wanda ma zai maka dahirar soyayya na fi sabilillahi, na tsakani da Allah. Ai sai ka bashi kyautan Pro Max wanda shi yake so yayi wannan da kai.
Da Allah ni ko jajjaga nake mun yanzu, ya haƙuri da Allah.
Ba jajjaga ba, ko tattasai ne in ka ga dama ka zama. Ba ni yi. Ba ni yi. Sadaki ka sadaki a hannu yanzu na in je in kira su mazaje. In kira wannan kawun nawa.
Eh.
Ehe, wannan mai hula ɗin nan.
Jahilin malami.
Jahilin malami, in kira jahilin malami, in kira kowa da kowa. A zo a ɗaura mana, in kira su maɗagwal.
Kai, wannan daba ne, ni ban san haka da ƙauraye wannan sai.
Eh, in dai har kana so mu zo a yi abu cikin mutunci, ka faɗa sadakinka, a biya sadaki, a ɗaura mana aure, mu koma mu je mu zauna tare.
Yanzu to ya za a gashi na ɗeba zumbur wallahi kuma ya fara aiki. Kuma ke ce kike tallan zumbur ɗin nan a gidajen TV kuma ni
Na taɓa na yi talla na ce akan cewa in baka da aure ka sha.
Oh, ni ban ji har ƙarshe ba.
Bari ma in gudu.
Ni ban ji har ƙarshe.
Abun naka ya zama haka ne. Sai an jima ka In zo maka ne.
Zo mana.
Kana so ka yi haka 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 haka. Ni kuma ni ban iya ba. Ni kuma ni ina son yi shi ta hanyar halal. To tun da kai kana son haka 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 ne, sai ka nemi yar bariki irin ka. Ni a baki ne duka surutu na. Ban iya ba.
Ko dan taɓawa in yi. Baby na aka yi ne?
Lafiya. Sweetie.
Yau kin yi kyau sosai over.
Allah.
Wannan yan shirya haka ai.
Sauran sati ɗaya ina murna. Daɗi nake ji wallahi.
Ai na fi ki jin daɗi. Ni yanzu haka akan target nake. Wallahi kuwa.
Ai in aka yi bikin nan.
Eh.
Abin da zan maka. Wayo.
Me da me zaki mun?
Gadon mu sai a saka mishi wannan a kasan a ƙarƙashin shi.
Dutse ko
Za a saka dutse, eh, a mishi balance.
Saboda kai ya karye?
Saboda kar ya karye.
To dan ba za mu dinga yi?
Ai dambe ma mai sauƙi ne. Abinda za mu yi. Abinda zan maka.
Eh.
Sweetie.
Dan gaya mun.
Sweetie, kaga gashin kan nan? Sannan nan da abinda zan yi zai zo yana ja har ƙasa.
Tsara mun gashi zaki akai?
A'a, ina, ai lokacin da na gama sarrafa ka.
Na ji gal wallahi.
Wallahi sweetie, sai sauran sati ɗaya cak.
Da to in dai zaki mun baby, to yanzu a dan duba mun mana tunda saura sati ɗaya. Kin tabbatar da auren naki zan yi.
Da gaske.
Dan Allah mu je ko faka faka ko minti 5 ne kin.